Mutane suna underestimating yadda zafi zai iya lalata waya. Mutane suna tunanin battery ne kaɗai zai iya lalata waya ko kuma shi zai fara bada wani matsala a waya. Amma zafi ya fi wannan illa. Idan waya ta ɗauki zafi, CPU yana zama yana aiki slow, performing ɗin waya zai ragu, waya ta ringa ƙamewa, battery zai fara lalacewa, sannan duk wasu abubuwa ma dai za su fara samun matsala a wayar. To amma ina nufin idan zafi ya shigo ba ka yi amfani da wayarka ba kenan? A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin idan ka fita cikin rana, ka rage amfani da wayarka a cikin zafin rana, domin hakan zai iya lalata maka screen, zai iya lalata maka batir, sannan zai iya lalata maka wasu abubuwan ma daban na cikin wayarka. Mu guji amfani da wayarmu a cikin tsakiyar rana in dai ba ya zama dole ba. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu ko page ɗinmu, ka yi following ɗinmu ko ka yi subscribing domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.